Ƙananan abubuwa suna zama dalilin saɓani tsakaninmu da rarrabuwa. Ƙila dalilin karatun basmala a sallah ko rashin sa, ko dalilin as-salatu khairun minan naumi a kiran sallan farko ko a na biyu, ko dalilin jalsatul istiraha ko rashin sa, ko dalilin ijnu ko rashin sa, ko dalilin sallama ɗaya ko sallama biyu a sallah. In ba a hankali ba ma sai a raba masallaci. Alhali a lokacin da muke wannan ya zama an sami wasu saboda lalacewan fitra da kuma saitaran maddiya. Mun san madda ba, materialism ta yi saidara akan al'umma har an kai yanzu za a iya sama mutane shakka. Kuma da idan kana zaton wani abu ne da kake jin labari ana yi a wasu ƙasashe, yanzu 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan musulmai, jikokin musulmai suke ridda da ɗaruruwa, ƙila ma da dubbai. Ba wai amma addinai ne da musulunci ke girmamawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma farkon abin da ya a garin Madina shine ya za a zo a haɗa kai tsakanin musulmai da Yahudawa da Nasara da sauran mutane na garin Madina. Ashe Yahudawa suna da wani matsayi, su ne zaka ji duk in ka ji ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, da su Allah subhanahu wataala yake yi a cikin Alkur'ani. To ba ina maganan wannan ba, ina maganan sahayoniya ko suhiyoniya, ina maganan salibiya. Wannan da'awar da aka ɗaga ta ana ƙoƙarin sai an ƙarar da musulmai a bayan ƙasa. Yanzu abin da yawan mu suka sani ne a cikin wannan nahiyar tamu, wata na ce wannan nahiyar tamu, ƙasan Hausawa, ƙasan Filani, ƙasan Bare-bari, za ka ga Bahaushe ɗan Bahausa, gara ma Bahaushe ma kila za a ce ai dama da an je kaka na huɗu biyar kila in bai haɗu da Filani ko Bare-bari ba, ba dole a nemi addini a samu tare da shi ba. To amma Bare-barin da Filanin da muke ganin cewa in kai magana su ce maka su musulmai ne har kakansu na 10 ko na 30. To yanzu waɗannan ɗin su ake istihdafi. Da yawan mu sun sani Filani da dama a garuruwansu, a rugagensu, ana bin su har ruga, ana nasarar da su, ana mai da su addinin Kirista. Wanda yake ana maganan addinin Musulunci da asalinsa a wannan ƙasa, in ka ambaci wannan ƙabilun guda biyu an gama magana ko? To amma yanzu da Bare-barin da Filani, da in kana so ka gaba ai ba ƙaramin aiki ba ne. To yanzu har akwai channel guda ma, channel ake cewa ko menene, watan kanat na rediyo guda, ina zaton a ƙasar Nijar, wanda ake bassinta da yaren Barbanci na addinin Kiristanci, da yaren Bare-bare. Na Fulani kam suna nan da yawa. Ana ta ƙoƙari sai an canza addinin al'umma. Shin ba mu ganin waɗannan matsalolin su ne mafi girman matsaloli? Har yanzu muna ganin jayayyan fara sallah da basmala ko a'a, jayayyan a salatu khairun minan naumi a kiran sallah na farko ko na biyu, har yanzu muna ganin shine yafi muhimmanci, ko mu tashi mu fuskanci wannan bala'i na ƙoƙarin za'an al'umma daga addinin Allah, ƙoƙarin rasar da su, ƙoƙarin raba su da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gaba ɗaya. Wannan shine haɗari, kuma wannan shine wajibin da ya kamata duk mai hankali ya shi ya kalubalance shi ya tsaya. Kuma lokaci yayi, kamar yadda ake cewa lokacin da Sayyidina Ali karramallahu wajahu yake cikin sabanin da ya faru tsakaninsa da Muawiya ibn Abi Sufyan, an ce ana cikin wannan yanayi sai wasu Turawa suka ga a ga dama ta samu, al'umman musulmi suna rikici tsakaninsu, bari mu je mu fada masu. Me aka ce Muawiya ibn Abi Sufyan ya fada? Ya ce to lokaci yayi da zan sanya hannuna a cikin hannun Sayyidina Ali, mu yi sulhu, mu haɗa ƙarfi tare domin fuskantar wannan haɗarin mai girma da yake fuskantar mu. Wannan magabatanmu ne, Allah ya ƙara musu yarda. Mu ma a zamaninmu, a ganina lokaci yayi da al'ummanmu mu tuna manzan Allah sai idan muka ƙarfafar masa addinin da ya zo da shi, Zai alfahari da mu ne idan muka ba da gudunmuwa wajen haɗin kan al'umman sa sallallahu alaihi wa alihi sallama. To lokaci yayi da al'ummar musulmi a wannan ƙasar namu, in na ce al'ummar musulmi ina nufin 'yan ɗariƙanmu, ina nufin 'yan izalanmu, ina nufin 'yan shi'anmu, dukkan waɗannan da dukkan tayyarat nan da tsawa'if ɗin nan, domin dukansu hazirar la tasimu bi hablillahi jami'an ɗin nan ta kunshe su. Zai yi ka ce ai a'a, domin ka san yawanci mun iya tuhuma a ce a'a, ya za a ce ɗan kaza, ɗan shi'a wanda yake da aƙidan kaza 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 kaza, ya za a ce a haɗa kai da shi, ya za a yi? Wato abin da yake faruwa, ‘yan uwa, ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Babu shakka a cikin aƙidan shi'a akwai abubuwa wanda suke ba za mu taɓa yadda da su ba, bal a cikin rubuce-rubucen ɓata ne sura. Amma nan da muka fahimta da na fahimta nake tuhuman ɗan shi'a a kai, yana nufin shi ma shi ne ma'anan da ya fahimta a wajensa? Idan aka ce 'yan shi'a sun ce suna da mushafu Fatima, misali zan yi misali, suna za a ce ai suna da ƙur'anin su daban da ƙur'aninmu. Shin wannan aƙidar aƙida ce a wajen 'yan shi'a cewa suna da wani ƙur'ani daban? Ni dai abin da na sani, da yawa daga malamansu sun tabbatar da cewa wannan in ma har zai a ɗauke shi a wani abu, to ya ɗauke fiye wuce a ɗauke shi a matsayin kamar ƙira'a daga cikin ƙira'o'a ba. Kamar yadda ake da ƙira'at, alƙira'atul sab da alƙira'atul ashr ɗin nan, to haka kawai a ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikin ƙira'o'a. Sannan yan uwa, rubuce a littafinsu baya nufin shine aƙidansu. Ina son in muhimmanta wannan ka'idan da kyau ƙwarai, in muhimmanta wannan ka'idan da kyau. Da yawa daga cikin abin da za mu yi magana a kai kila zai riƙa kewayawa akan wannan. Ganin abu a cikin littafin jama'a baya nufin wannan abin duk da ka gani a rubuce shine aƙidan da suke bautawa Allah da shi. Abin da dukkan al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan bautan Allah da shi shine Alƙur'ani. Babu shakka su 'yan shi'a ba su yarda da sunna ba. Sunnan mafi yawan sunnan da muka yarda da shi, suna da nasu littafan irin su Usulul Kafi, irin su Tahzib da sauransu. To amma su bambancin su da Ahlus Sunna wal Jama'a shine su duk wani hadisi da ke cikin littafansu ba masdari ne na shari'a a wajensu ba. Duk wannan abin da ke cikin littafansu, in mutum ya so ya ɗauka, in mutum ya so ya bari. Sannan kuma ɗan uwa, mu ma a cikin littafanmu na Ahlus Sunna akwai maganganu wanda yake sai an zo an yi bayani sannan za a gane ko? A ba a cikin ba a hadisi, misali akwai hadisin Ibnu Majah misali na Sayyidatuna Aisha da take cewa a farkon abin da Allah ya saukar a asharu rada'atin yuharrimna thumma nusikhna bi khamsi rada'atin yuharrimna wa kunna mimma wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna mimma yuqra'u. Ba hadisi ba ne? Yanzu shikenan sai dan shi'a sai ya zo ya ce a shikenan hadisin wannan hadisin riwayan wannan da na faɗa ma riwayan Muslim ne, ko kila riwayan Ibnu Majah shine riwayan cewa akuya ta zo ta cinye, ko da riwayar Musnadul Imami Ahmad shine na cewa akuya ta zo ta cinye. To shin yanzu shikenan dan mutum ya ga da akwai wannan ayan na Alqur'ani, sai wata rana akuya ta zo bayan wafatin Sayyidina Rasulullah, an shagala da ƙoƙarin tajizin Sayyidina Rasulullah, sai akuya ta cinye wannan ayoyin, shikenan sai ya ce ai Qur'anin mu bai cika ba, akuya ta cinye sashin Qur'anin mu. Anya adalci? Baka buƙatar ka koma wajen malami a yi maka bayanin wannan me ake nufi da shi. Malamai za su ce maka ai yana cikin kila ayoyi, ba ma kila ba, ayoyi mansukhai, ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Ko amma wannan ba abin da zaka istifada daga gundarin nassi ba ne, sai ka je wajen malami yayi maka bayani. Ina fatan mun fahimta. Abubuwa da yawa in ka ɗauki da yawa abin da aka fi tuhuman su da shi a ce mutu'a ko auren mutu'a. Auren mutu'an nan ɗan uwa, su ma a wajensu ba wai haka nan yake a sake ba. Sannan da yawa daga malaman Ahlus Sunna wal Jama'a Sun yi maganganun da zai baka mamaki idan ka karanta. A cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda har ya koma ga Allah bai yadda cewan an share ayan mut'a ba, irin su Imran ibn Husayn, ko har ya koma ga Allah bai yadda an share ba. Misali, almajiran Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma suna ganin cewa ayoyin suna nan tabbatattu ne fi halatin darura, da sauran maganganu irin wannan wanda suka ta'allaka da wannan, wanda sai an je makaranta za a zauna a yi su. Don haka yan uwa, waɗannan abubuwan da muke tuhuma, na'am, suna ɓatanci ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Wannan kam babu shakka duk mutumin da zai ɓatanci ya yi magana mara kyau a janabin waɗannan waliyan, waɗannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam masu girma, wannan mutumin fasiki ne da ijma'in malaman musulunci, Ahlus sunna wal jama'a. Amma fa bai fitar da shi daga musulunci ba, har yanzu dai yana nan a cikin hazirin wasu malamai. Wannan ba wani abu ma, mutum zai iya irin wannan tunanin, ko da yake ya saba da ka'idan Ahlus sunna wal jama'a. Abinda nake so in ce yan uwa, abinda muke girmamawa muna ganin dalilin saɓani, ko ka zo ka ce ai ɗan izala ba su san manzan Allah, wal iyadu billah, wani irin magana ne wannan? Ta ya za ka ce ba su san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba su san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tawilin ka da fahimtanka. Amma mutumin da ya zauna yana ta ƙoƙari, yana garbala, yana bincike ya ga ina hadisin da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ina abin da ya inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yayi, ina abin da bai inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba ya bari, sai ka tuhume shi da rashin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani hujja? Da hujjoji irin naka, wata ma'ayir irin naka. Ko kuma a'a, su zo suna kallon sufaye, suna jingina musu wasu maganganu wanda ni wallahi inkari ga 'yan ɗariƙa duka wanda Allah ya sa na taɓa ji, idan yana magana yana karatu, idan ya faɗi wata magana ya ce ga abin da 'yan ɗariƙa suke itikadi, cika nake yi da mamaki. Wai dama shi a ganinsa haka muke itikadi? Wai dama abin da yake faɗin nan a zatonsa wannan shine itikadinmu? To ba komai ba ne, fassara ne, fahimtansa ne. Watan irin abin da ake ce ma at-takfirul ilzami, kai ma mutum ilzamin wani abu, mutum ya faɗi wani abu wanda abin ba ma ya nufi, ba su da alaƙa, kai ka fahimci wani abu daban daga cikin abin da yake kai ɗin nan, kai masa wata fassara daban ka jingina masa. Da haka yan uwa, abin da nake so in gaya mana anan shine al-muslimu, al-muslimu, sunan nan na al-muslimu shine sunan da Allah ya gaya mana, shine sunan da Allah ya kira mu, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Sunan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kira mu da shi, sunan da Allah subhanahu wataala, inna dina inda Allahi al-islam, al-islam. ‘Yan uwa, dole sai mun dawo mun ƙara alfahari da wannan sunan namu na al-muslimuna. Mun ƙara alfahari da wannan sunan, mun rage, mun tausaya wa kanmu, mun rage damuwa da ƙananan saɓani da suke tsaka. Mafi yawansu suna nan. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, idan hakama al-hakimu fajtahada fa asaba falahu ajran, wa idha hakama wajtahada wa akhta'a falahu ajrun wahidun. Ko matukan mutum ya bi wannan ka'idojin, ya cika sharuɗan ijtihadi ɗin, ya yi ijtihadi, in yana yi daidai yana da lada biyu, in ya yi kuskure yana da lada ɗaya. A dukkan yanayinsa dai shi mai lada ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata rana an zo an sami ɗan Sayyidina Talha ibn Zubair. Mun san Sayyidina Talha ibn Zubair yana cikin wannan mutanen wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari akan Sayyidina Ali, yace wai ha ammarin taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nar.
Sai kuma muka waiga cikin wannan mutanen, sai ga kuma Talha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Talhatun fil janna. Sai ga Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Zubair ibn al-Awwam fil janna. Ko sai ga Ummul Mu'minin Aisha, mafi soyuwan iyalin manzon Allah sallallahu.